عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu ko wannan maudu'i mai girma, shine bayani akan matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda dukkan mabiyin Shehu yana da buƙata na ya san matafiyar Shehu ko kuma ya ƙara tunatar da shi ga wanda ya sani. Matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ita ce matafiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce matafiya ta Ahlus sunnati wal jama'a gabaki ɗaya. Muna bayani, mun kwana a cikin bayani a abin da ya shafi waton matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam na zamansa shine asalin dukkan asalai gabaki ɗaya, wanda daga haskensa ne waton aka samar da dukkan halitta gabaki ɗaya. To wannan bayanin ne Shehu radiyallahu anhu ke mana muhimmanci. Samuwar manzon Allah da samuwar Alkur'ani ita ce babban ni'imar Ubangiji. Ya ci gaba da cewa wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala li aslabil ladina qad aslamu. Yace farkon halitta Allah shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda ya zo a hadisai, farkon abin da Allah ya halitta shine hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka ma a cikin Alkur'ani ma zaka ji Allah yana faɗin manzon Allah da wannan watan yanayin ko da wannan suna, ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam haskensa shine farkon halitta Allah. Daga nan ne halla li aslabil ladina qad aslamu, ya sauka shi hasken, sai ya sauka bayan Allah ya samar da kaunu daga hasken. To sai kuma hasken ya sauka a cikin tsatson waɗanda suke musulmai. Nan Shehu radiyallahu anhu abin da yake karanta mana, yana karanta mana tsarkin nasabar manzon Allah. Tsarkin nasabar manzon Allah ne Shehu radiyallahu anhu yake mana ishara zuwa gare shi. Kuma manzon Allah ne ya faɗi tsarkin nasabarsa, ma'ana iyayensa, mahaifansa, kakaninsa maza ta gaba kiɗe duk muminai ne. Da haka manzon Allah bai taɓa zamowa a tsatso ko a mahaifa wadda take mai ƙazanta ko a mahaifa ta kafiri ba. Manzon Allah bai taɓa zama ba, ko a tsatson kafiri manzon Allah bai taɓa zama ba. Don haka hadisai sun tabbata, Annabi sallallahu ta'ala sallam yana cewa ahbadani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam wa ja'alani fi sulbi Nuhin wa qazafa bi fi sulbi Ibrahima thumma lam yazal Allah ta'ala yanquluni min al-aslab al-karima ila al-arham at-tahira musaffan muhadhaban la tatasha'abu shu'batan illa kuntu fi khairihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya saukar da ni daga duk ƙarƙashin wannan baiti da Shehu ke cewa wahalla li aslabi. Kaga manzo Allah ne ke faɗi, Allah ya saukar da ni, ina ya saukar da ni, ahbadani Allahu ila al-ardi, ya saukar da ni zuwa ƙasa, fi sulbi Adama, a tsatson Annabi Adam, sannan ya sanya ni tsatson Annabi Nuhu, sannan ya jefa ni tsatson Annabi Ibrahim. Daga nan ban gushe ba ina cirata daga tsatson iyaye maza masu girma zuwa mahaihin nan iyaye mata masu tsarki. Kaga manzo Allah ne ke karanta mana Mahaifansa, iyayensa, kakanninsa maza masu girma ne. Kaga kenan ba mushriki a ciki, saboda ba girma a mushriki, ba girma a mushriki. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, nan aka san girma. Sannan kuma manzo Allah na faɗin iyayensa mata, Allah ya ƙara musu yadda, kakanninsa mata masu tsarki ne. Kaga babu tsarki ga kafiri, domin innamal mushrikuna najasu. Kaga manzo Allah ne ƙarar ke faɗan mahaifansa masu tsarki ne, don haka muminai ne, mazansu da matansu. Zaka ya ce ya sauka a tsatson waɗanda suke musulmi. Wa kullu rasulin na'ibun annabiyina fahul akhirul maktum wa huwal muqaddam.
Dukkan wani annabi yana na'ibta, yana wakiltar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana magana ne da harshe da kuma yare na Alqur'ani. Shehu radiyallahu anhu, domin Alqur'ani ne ke faɗa mana dukkan annaba gaba ki suna wakiltar manzon Allah, suna wakiltar manzon Allah ne. Yace wa idha khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum ko lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ta'ala ya ce lokacin da Allah ya riƙe alƙawalin annabawa, babu annabin da Allah ya aiko sai da ya riƙe alƙawali. Ka yadda annabin ƙarshen zamani in ya zo za ka ajiye abin da kake tare da shi, ka yi imani da shi, ka bi shi, ka zamo cikin mataimakansa? Kowane annabi ya ce na yadda. A ka yadda, ka tabbata, a ƙarartun, kun tabbata kuma kun riko da wannan alƙawali? Ƙalu a ƙararna. Duk annaba suka ce mun yadda, mun tabbata. In manzon Allah ya zo za mu aji abin da muke tare da shi, mu bi shi, mu yi imani da shi, mu zamo cikin mataimakansa. Kaga wannan aya ƙarara tana karantar da duka suna na ibtar manzon Allah ne, domin sun ɗauko alƙawali da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa in manzon Allah ya zo za su aji abin da suke tare da shi, su bi shi, kuma su zama cikin mataimakansa. Haka kullu nabiyyin na'ibun an nabiyyina fa huwal akhirul makhtum, shine ƙarshen da aka cika annabawa da shi, wa khataman nabiyyin, amma huwa al muqaddam a wajen nadi, nada annabta shine farko wanda aka nada. Don haka sai zam al-awwal ne, al-akhir ne, muqaddamu ne, muakhkhar ne. Ma'ana hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda watan Ibnu Abi Hatim ar-Razi ya kawo hadisin Abu Hurairah ne, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarƙashin, ya kawo shi Ibnu Abi Hatim ar-Razi a tafsirinsa na wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To a wannan Allah ya riƙe alƙawarin annabawa waɗanda suke ‘yan majalisar ƙoli guda biyar, amma da Allah ya tashi lissafin biyar ɗin sai ce wa minka, sai fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa a tsakaninsa da Annabi Nuhu akwai shekaru dubbai, tsakaninsa da Annabi Ibrahim akwai shekaru dubbai, tsakaninsa da Annabi Musa akwai shekaru dubbai, tsakaninsa da Annabi Isa akwai shekaru ɗaruruwa. Amma da Allah ya fara lissafi sai ce wa minka. Yanzu ba maganar wannan tartibi ake ba, sai Allah ta'ala ce wa minka, sannan aka koma wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. To a ƙarƙashin wannan ayan ne sai kaga za a yi tunani ya aka yi aka fara gabatar da manzon Allah. Annabi Nuhu yana gabansa da shekaru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhiruhum fil ba'th. Ai ni ne annabin farko a halitta, kuma ni ne annabin ƙarshe a aikowa. Don haka kaga fahul akhirul maktum wa huwa al muqaddam. Lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya a nan. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya ƙara fahimtar da mu wannan matafiya ta Shehu radiyallahu anhu, wadda ita ce matafiyar manzon Allah, wadda ke karantar da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matafiyar Shehu ke karantar da haƙƙin manzon Allah, yadda za a kiyaye haƙƙin manzon Allah domin a zauna da Allah lafiya. Wannan ita ce matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A madadin wannan gidan talabijin na Madinawa Talabijin, muna fatan Allah ya mana muwafaka da fahimtar abubuwan da muke ji, kuma ya mana muwafaka da aiki da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له